Idan muka ɗauka wanda ya wannan aiki, shin ba tactics ne na siyasar duniya ba? Ba tsari ake bi ba a karantar da kai sannan a mamaye ko ina? Ai ba yaƙin aka aiko mutane shi ko wanda cewa an kori wani, an kori wani, ina ne aka kora ɗin? Ilimi ne da aiki ya kore ka, tunda an ce ka zo ka yi, ka yi ba, sai ne. To saboda haka ashe siyasar duniya malamai masu addini su suka santa, su suka santa, su ne kuma za su yi ta su mallaki ƙasa. To ya riga ya mallake baki ɗaya. Ashe yanzu idan muka ji sarakuna sun yi shiru ba sa wa'azi, gashi kuma gidajensu ana ba su kuɗaɗe, ana ce musu sarautar gidanku ne, anya ba su yadda aikin kakanninsu ba? To mu koma can ƙololuwa inda kujerar mai gida take, Sokoto. In muka ce yanzu sarkin musulmi, in ka gaji Shehu Usmanu, yadda wannan abun da kake fito kai wa'azi, ai bai ƙarya ba, domin kakanka shi wa'azin yayi. Sarkin Gwandu, idan muka ce kujerar Abdullahi ka hau, domin wa'azi da karantarwa ya yi, idan kai baka fito kai ba, yanzu ka yadda abin da kakanka yake nan. Don haka nan idan ka gada, to fito kai wa'azi. Idan muka ce Sarkin Bauchi fa, yana muku wa'azi ko? To ashe ko in ya manta ne, mun tuna mashi, in ya gaji ku fito ya wa'azi. Sarkin Zazzau, in ka gaji Malam Musa da abin da ya yi, ka gaji gidan, to fito ke wa'azi ya karantar da mutane. Sarkin Kano, in ka gaji Suleimanu, fito kai wa'azi, ka karantar da mutane, kai wa'azi. A headquarter ta Bidda, ƙasar Nufe, ina jin yanzu a yaɗa garin ne. Idan ka gaji Muhammadu Ɗanɗi, fito kai wa'azi, don gidan ka fito kai ma, shi ya kafa wannan gida. Sarkin Ilori, in ka gaji Abdulsalam, fito kai wa'azi. Ashe ka ga sarakuna na addini ne, addini suka yi ma aiki. Kuma wane ne kakansu? Ai babansu Shehu Usman bin Fodiyo. Duk wannan maganar da muke, ina inda aka ɗauki takobi aka yaƙi? Amma an yi yaƙi bil lisani, an yi yaƙi bil ƙalami. To ashe yaƙi da alƙalami da yaƙi da harshe ya fi yaƙi da takobi. Saboda haka nan akwai wanda suka ɗauko hanya, akwai wanda suka ɗauko hanya, akwai wanda suka san sirrin, akwai wanda suke da mujazaba. Shine aka ce to bari a tare su. Wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu walau kariha.
صلوات على محمد وآل محمد.
Amma duk da haka nan akwai ayyukan da sukan zo su sami mutane. Shi kan shi malam ɗin ya sami turjiya a wajen wasu, domin ba an ce ne ya sami mutane ba su da karatun ba. A ba mu ce ga malaman shi ba, Azzamfari, Alkabawi da sauransu. Ashe ya sami ilimi a hannun 'yan ƙasa, sai dai kuma ƙila ya fi su ganewa, ya fi su ɗabbaka abin, ƙila ya fi su tsoron Allah. Shi yasa ake ce mashi as-sayyid. Harshen shi da bakinsa ya kai ko'ina a ƙasar nan baki ɗaya. Don haka muna cewa Allah ya rufe shi da rahama. Yanzu za ka ji ana cewa idan an ga mutane, wai malamai sun manta da cewa innal muslimina wal muslimati. Kullum Qur'ani da ya sauka sai ya ce namiji musulmi, mace musulma. Waye al'umman ba su kenan ba? Ba su ke haifar da al'umman ba? To sai ma da ya zo a lokacin ba maza kawai ya dinga karantarwa ba, ya haɗa da mata. A can ba ku ji inda A farkon malamansa akwai mahaifiyarsa, akwai kakansa ba? To da irin yanzu ne inda ake tafiya, kai abin da ka sani kawai an ce ka yi kulle, ka kulle ta, ka aura ka kulle, ya za a samu suna mai kyau? A'a, ku fito makaranta tare. In ka yi karatu ka karantar da ita, idan baka yi ba a je a karantar. Wannan shine za a sami zuriya ta kirki. Sai ma da ya sami turjiya lokacin da ya fara haɗa maza ya karantar da su, don wa'azi shine babban al'amarin da ya ci gaba da yi da karantarwa. Mata ma a je a karantar da su, a karantar da su addinin Musulunci. Sai mutane suka ce, a ya za a zo mana da wani al'amari daban? Ai mu ba mu saba cewa a zo a fito mata suna bin mutane ana abin nan ba. A'a, su suna gida ne. Ku dama yankin ƙasa akwai malamai sosai. Malam ya ga wannan abu kamar sun jahilci abin da ake kira da addini ne. Ai idan kai karatu, iyalinka ba su yi karatu ba, to ƴaƴanka ba su sami tarbiyyar da ya dace ba, da haka gidan sai ya lalace. Shi yasa ma da ya buɗe makaranta ta mata, shi Shehu Usman kenan, ana karantar da su lokaci kaza bayan sai da asar a zo a yi musu wa'azi, a karantar da su, su ma su je su ɗabbaka abubuwa, ga gida sun tare. Sai wani malami daga cikin malaman ƙasar da yankin nan, ana ce mashi Malam Mahir, shi ma sai ya ɗauki takarda rubuta risala doguwa cewa kaki ga dai wani sabon abu ya zo, ga kira ana kira, amma kuma abin ya saba ma abin da muka sani. A haɗa maza da mata a ƙasa ana karantar da su, ai wannan ba karantarwa ba, wani abu ne ake yi, wani abu ake yi. Matan ma za su zo wurin wa'azi, kamar yanzu ka ko inda ake tafiya za ka ga ana tafiya da mata don su ji wa'azi. In sun ji bai za su yi su ma su gyara kansu, sannan su ɗabbaka ma 'ya'yansu da 'yan uwansu baki ɗaya, inda kai ba ka iya shiga. Sai ya taso ya rubuta mashi risala don ya nuna mashi ma ya san abin. Da Larabci aka rubuta. In Shehu bai karatu ba ne, to ya san akwai maka, akwai manya, akwai dakarai. Sai ce: Alaika minna tahiyatun mubarakatun shamimna miskan wa sikkan man yulaquna ayabni fodi qum fanzir ulal jahala la'allahum yafqahuna ad-din wa dunya. Wannan motar ma kenan yake faɗin wannan abu.